Hankali akan hakan. Amma kafin nan ga Yusuf Nadabo wanda ke kan sabunta waƙoƙinsa duk shekara a cikin irin wannan wata ta Ramadana mai albarka, inda na fara tambayarsa game da sabbin waƙoƙinsa na Ramadan da kuma shirye-shiryen da suka saba yi a wannan wata, sai ya ce.
Sunana Yusuf Nadabo Alan Ma'aiki Zaria, memba a Shu'ara'ul Islam kuma shugaban Shu'ara'ul Islam wadda Sayyidul Anam, wanda Sharif Rabiu Usman Baba, Allah ya ji kansa da gafara, ya kafa, wanda yanzu Madihi Abubakar da shine shugaba. Kamar yadda kika sani ne, ni na saba gabatar da waƙoƙi na Ramadan. To kamar kullum bana na ɗauki ainihin waƙata ta Ramadan wanda nake alkhairi ya zo watan Ramadana wata mai alfarma.
Alkhairi ya zo watan Ramadana ne wata mai alfarma.
Alkhairi ya zo watan Ramadana wata mai alfarma.
To bismillahi na kira Allah sarki, shine sarkin dare da rana mai tsarki.
Komi in an sa da shi ba zai lalace ba. Alkhairi ya zo watan Ramadana wata mai alfarma.
Sai ne mata abin da muke kira da Larabci tarbi'i, bi ma'ana waƙa mai kwar uku kamar da ita kwar huɗu shine kayi tarbi'i. In tahmisi ne mai kwar huɗu kamar da ita kwar biyar. To waƙa na ta Ramadana waƙa ne mai kwar uku, amma yanzu alhamdulillah na mai da ita kwar huɗu, bi ma'ana na yi tarbi'inta, wanda banan nan na sake ta insha Allah. Shine abin da na gabatar game da waƙa na ɓangaren waƙa kenan.
To a kungiyance ko akwai wani shirye-shirye?
To lallai gaskiya yanzu dai kam ba zan ce akwai wani shiri ba, sai dai kila ko nan gaba. Mu a Zaria da yake ni ne shugaba na Zaria, kuma da ayyana ni shugaba na Zariyan nan wata 2 kenan. So bayan sallah ne ma za a kaddamar da mu. To mutumin da ba a rantsar ba ina zai gabatar da wani abu a kungiyance?
Duk lokacin Mauludi kukan fito da waƙoƙin yabo, amma na ga kamar a bara hakan bai samu ba saboda ya same mu ne a cikin corona. To ya kuka yi a wannan lokacin?
To alhamdulillahi, kamar yadda kika sani shekaran 2020 ta zo da wani sabuwa kwan coronavirus wanda ya mamaye duniya ya kuma tsayar da al'amura. To a wannan lokacin na gabatar da waƙoƙi salo guda biyu. Na ɗaya, na gabatar da waƙoƙi na daga gida, na tura ta hanyar YouTube channel ɗina da wasan ma al'umma na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waƙa da na bata taken sannu da zuwa, a ciki na faɗi tarihin Annabi tun daga haihuwarsa har zuwa tasawa. Na shigar da shi a cikin waƙa, na faɗin references wato maraji kenan, na sake ta. Sannan kuma akwai waƙa da na yi akan maganin corona, wato na nuna ita wannan corona fa wata cuta ne daga Allah, amma muna neman mu zauna lafiya ita mu koma ga Allah. Ita kuma na bata suna maganin corona. Sai kuma wata waƙa da na saki again dai a wannan shekara ranar 1 ga watan 1 2021, wanda na bata suna tajallin lamba 1. Dalili, wani munasaba ne ya faru ni da wani bawan Allah da muka yi karatu tun muna firamare aji ɗaya, muka je secondary aji ɗaya, muka je SS aji ɗaya, muka yi graduation rana ɗaya. Kuma iko Allah muka yi JAMB sai muka samu admission rana ɗaya. Abin mamaki sai muka samu jami'a ɗaya a biyu nan ma kawai sai muka haɗe a department ɗaya, wala sai muka haɗa aji ɗaya, muka gama rana ɗaya, muka je service kuma lokaci ɗaya. Muna dawowa cikin iko Allah muka zauna haka shekara ɗaya ba aiki, sai kuma muka samu aiki rana ɗaya. Abin da zai baki mamaki shi ma sai muka samu aikin a wuri ɗaya, department ɗaya, kuma wallahi office ɗaya, ga tebur ɗina ga nashi. Ban gama ba mun yi aure, kuma iko Allah sai ya zama na mun aure 'yan ɗaki ɗaya, irin gida ɗaya. Sai na samu waƙan tajallin lamba ɗaya a cikin waƙan wanda na bata tajallin lamba ɗaya.
Jama'a ga na daba yau zai waƙa ɗaya, a ciki kuma in faɗo tajallin lamba ɗaya ga sirrin lamba ɗaya. Akwai wani mutum ɗaya sunan shi Muhammadu Sani mai magana ɗaya. An yi mu da ni da shi ƙasa ɗaya, yanki ɗaya, sannan a jiha ɗaya, lokal gamman ɗaya, kuma 'yan shiya ɗaya. Shi yana juman iya gida mai lamba ɗaya, ni na unguwan Zaria mai lamba 11. Mun fara karatu na firamare a gu ɗaya, a Provincial Magajiya mai lamba 1. An samu aji ɗaya, mun zauna layi ɗaya, mun gama rana ɗaya, muka zarce junior school kuma rana ɗaya. Shak Ibrahim Karau Karau mai lamba 1, na mafa aji ɗaya. Mun kammala junior.
To madalla, waƙa ta yi. Na ga dai yanzu duk kun raja'a akan YouTube, an ce anan kuɗin yake, haka ne?
Eh, ni wallah na daɗe da buɗe channel, kusan shekara zai kai ko 5 sama da haka. Ban ma san ana samun kuɗi ba, sai daga baya wani ke ce mun wai akwai channel, akwai nan ne da in ka kai zaka iya samun alheri. Amma ni dai nikan yi amfani da YouTube ne saboda saƙon ya fi zuwa inda ba zan je ba. Da mutum ya kira ni inda ba ne ya ce yana son waƙoƙi na, sai ce kawai shiga YouTube channel Yusuf Nadabo TV ka sauke waƙar da kake so. Nikan yi wannan, lalle nikan sa waƙoƙi na a channel.
Kenan kana fatan samun kuɗin da shi nan gaba kamar shauran abokan sana'arka?
To muna fata, kamar yadda kika sani, ba wanda zai ce bai san kuɗi, kuma kuɗin nan ai shine abokin aiki. Eh, mu muna yi ne halisan liwajhillah, amma in kuɗi ya zo fa ni'ima. To lalle ni ma na ci, ina fatan in Allah Ubangiji ya kawo, to in na samu, masha Allah.
To yanzu dai sai mu sa ido mu ga wane waƙa za ka yi a maulidi mai zuwa.
Eh, to lallai ita wannan waƙa da na ce miki na yi na watan manzan Allah sannu da zuwa, assalamu alaika annabi, to ina so in mai da ita na kallo daga cikin shirye-shiryen da nake kenan. Sai kuma waƙa da na yi tsaraban Madina, wanda na yi ta a birnin Madina, to ita ma ina so in fitar da album ɗin bidiyon ta na kallo a wannan shekaran. Kusan wannan shine abin da muke fata. Allah kuma ya ɗaukaka gidan rediyon ku na Faransa da irin gudunmuwan da yake bamu, musamman mu a watan ma iya cewa masu fasaha na baki na waƙa da sauransu.
Duk da dai na same ka a tare da almajiranka da kake koyarwa, to a gurguje sai mu takaita a nan, kuma ka bayyana saƙonka ga masu sauraro a ƙungiyanci.
To lallai a kungiyance akwai waƙa da muka yi wanda shekaran jiya muke aikin ta. Yanzu haka ma kun shigo ina cikin aikin ne, na gama, ana abin da ake ce ma watan editing. In mun gama tace ta, to za mu sakin ma mutane. Waƙa ne muka yi a cikin watan Ramadana wanda ta ƙunshi sha'irai mawaka na daban-daban, wanda kowa ya zo ya sa baiti 5, wanda za mu haɗa ta haɗaka sai mu sake ta insha Allahu nan ba da daɗewa ba. Fatan mu shine Allah Ubangiji ya kawo sanadiya da sha'irai za su haɗa kai, mu haɗa kai, musamman mu masu yaban annabi, yanda kowace ƙungiya suna da shugabanci, suna jagoranci, sukan haɗa kai. Mu ma Allah ya kawo sanadiya da za mu haɗa kai, ya zama na al'amuran mu suna tafiya. Kuma ina fatan Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah kuma ya ba mu ci gaba da wadata mai amfani.
To madalla, kamar yadda kuka ji a gabatarwa, jarumi Zaharaddini Sani na ɗaya daga cikin jaruman da suka ɗauki zancen Ummi Zeezee za ta kashe kanta a wasa, har wasu suka fara zargin jarumin da jaruman sun taɓa samun.